Malam, tambaya ta anan shine, wata mata ce ta rubuto takardar, ta ce wai za a yi biki ne a gidansu na ƙanwarta. Kafin ta tafi mijinta ya ja mata kunne, ya ce mata bai yadda ba kuma kar ta yadda ko a ƙofar gida ne za a yi wannan bikin. Mijin ya ce za a yi fati ne, za a kira masu kiɗa, za a yi rawa. Ya ce to wallahi ko leƙe bai halatta ta yi ba, bai yadda ta yi ba. Ya ce malam, ta ce malam, a matsayina na matar aure sau uku yana gaya mun cewa bai yadda in je ba, ya jaddada mun saboda ya san da wuya in na je bikin nan ban je gurin kiɗan nan ba ko gurin facin nan ba. Ita da kanta ta faɗa. Ka ji fa? Bari ka ji mai ta ce. Malam, tambayar a can a nan ita ce, gaskiya an yi wannan fati kuma gaskiya na je, amma wallahi malam mahaifiyata ce ta ce in je, za ta gaya masa, za ta masa bayani, ita ta ce na je saboda kowa ya je a gidanmu, kuma ita ma mahaifiyarta mu ta je wajen fatin. To amma mijin nawa bai sani ba, tunda muka dawo abun yake damuna saboda ya ce kar na je kuma na je. Malam, idan na yi ta istighfari ban gaya masa ba, kawai shikenan a bar abun haka, ko ku na gaya masa na bashi haƙuri? Na gode daga ɗalibarka, Allah kai ka gida lafiya. Mata masu manyan sha'ani kenan. Yanzu wannan babu ganganci a ciki? Akwai ganganci. To wannan shine yake kashe musu aure. Ya kamata ku gane wani abu guda. A babi na umarni a yi ko kar a yi akan harkar aure, miji shi yake gaba da iyaye. Ko iyayenki sun ce ki yi kaza, in miji ya ce kar ki je, dan a lokacin ba ƙarƙashin iyayenki ke ba, kina ƙarƙashin mijinki ne. To da sai ki ƙoƙarin ki sa iyayen naki su nemi alfarma a wajen mijin, in ba sabon Allah ba ne, a bar ki ki je. Yanzu anan mijinki ya ce kar ki je dan kar ki saba wa Allah, mijinki ya fi ku gaskiya. Mahaifiyarki ta lallaba ta ce ki je saboda tana gadara ta haife ki, za ta masa magana. To yanzu gashi bata masa maganan ba, ta bar ki cikin damuwa. Kin saba wa Allah, kin saba wa mijinki, kuma gashi an yi fatin dai baki ƙara ƙiba ba saboda wannan fatin da aka yi, kuma ba kwanaki aka ƙara miki a duniya ba saboda kin je wannan fatin. Babu daɗi duk mutumin da yake da addini ya ga matarsa tana cikin wannan inda mata suke haɗuwa ana kiɗa ana rawa, maza suna musu kiɗa. Yanzu a garin nan abin da ake yi, ƙarci balagagu, wai wasu wai DJ ko me ake cewa ko dija ko me ake faɗa, haka za su zo su haɗa kiɗa malam, ana kiɗa, balagaggun mata da matan aure su caɓa kwalliya da ado su zo suna rawa suna kaɗa jikinsu a gaban waɗannan mutane. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Cin mutuncin kai ne da wulakanta kai da tozartar da addini ma gaba ɗaya. Kuma abin da kika yi wallahi baki kyauta ba, kamar ba ɗaliban ilimi ba, kamar ba kina zuwa makaranta ba. Ya ce kar ki je, kuma ya jaddada miki sau uku ya faɗa, kuma daman kin faɗa cewa ya san halinki zai iya yawa ki je, kuma yanzu kin je ɗin kika rubuto mana takarda, kawai kin shiga uku. A wani haka ne wani malam? To me zaka ce mata wannan? Eh? Me zaka ce mata? Kawai kin shiga uku. Ki je ki nemi yafiyarsa. Na farko akwai hakkinsa don ya baki umarni kin karya. Ki gaya masa kin saba umarninsa ya miki afuwa. Sannan kuma uwa uba Allah da kika saba a wurin. An yi kiɗa kin ji rawa, kin ga rawa, wataƙila ma kin ɗan taɓa. To wannan matar ya za a yi da ita? Ai mun ba ta ansa ko? Ta shiga uku, ta je ta istighfari. Yawwa, a batta haka. Yawwa. To, to ba na ce ta je ta istighfari ba? Yanzu ba ta da laifi?
Yanzu wanda ya laifi bai shiga uku ba? To shikenan, ki je ki ta tuba zuwa ga Allah. Allah kaɗai ya san halin da kike ciki.